Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Mama Amar ta wallafa. Ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a su ma haka kake musu, me nake musu, kuma su waye? ‘Yan matanka, ta faɗa kai tsaye. Me nake musu? Ya faɗa cikin wani irin jin daɗin ganin kishin shi a idanunta. Dukan ƙirjin shi ta yi cikin shagwaɓa. Ban sani ba. Tana juyawa tare da juya mai ƙugu. Ha baby, ya faɗa tare da saurin fusgota. Please ki daina juya min su haka. Za ki sa in kwana a kan ki yau Allah. Come and tell me your problem. Banza ta yi da shi tare da janyo towel za ta ɗaura ya fisge. Allah kika rufe min zan yi miki Allah ya isa, ki bar ni in kalli abuna. Ya faɗa yana bata wani irin kallo tare da lumshe idanu kamar su yi aman sperm. Ƙara juya mai ta yi tare da sa sauri ta haye gado. Ya fisge numfashi tare da binta cikin sassarfa. Ya cire jallabiyar ya cillar ƙasa, dama towel ne a ciki ya faɗa jikinta. Za ki kashe ni baby idan kina juya min, na faɗa miki. Tuni ya fara murza ta tana ni dai bana so ina bakinta ya kama. Ta yi saurin kawar da nata. Why baby, me ya faru? Ki bani amsar tambaya ta. Oh come on, later, not now. Ta tashi kawai yayi saurin riƙo hannunta. Sorry baby, kar ki yi fushi da ni. Kin san yadda nake, don haka ki yi haƙuri da duk abin da ya faru a baya. Lokacin ba kya cikin rayuwata, ki fuskanci future. Kwantar da ita yayi tare da kissing bakinta sau ɗaya. Wannan ne baki na farko da na fara tsotsa, believe me. Ya kuma tsotsa kaɗan tare da kuma sauke kanshi kanta. Ya bata wani irin soft kiss tare da dawowa ƙasan ki ne na fara ɗanɗanawa and it tastes sweet. Ki sa a ranki ke kaɗai ce nake kwaɗayin saduwa da ke. Ina son komai naki baby, ya faɗa tare da shafo ƙirjinta da ke tsaye. Tuni ta ji ranta yayi fari ta fara bashi haɗin kai tare da shigewa tana manne mai gam. Hannunta ta janyo ta ɗora a kan jikin shi. Hold it tight, hold it tight baby. Taki ce ke kaɗai, ke ce kaɗai matar da zaki ji zaƙinta, don haka ki bani dama in more ki yanda nake so. Ai kuwa nan ta yi amfani da shawarar Aunty Maryam ta zage tana bashi wasa ta fitar hankali. Tuni ya rikice mata tare da alƙawura kala-kala. A daren ya more ta kamar yadda yake so, ta bashi haɗin kai sosai duk da ta ji jiki. Sai da suka koma yin wanka ya janyo ledodin ya shiga da ya shigo da su, ya buɗe wata mai ɗauke da tambarin Exclusive Jewelry, ya fito da wata danƙarerriyar sarƙa daham ƙatuwa wadda kana gani kuɗi yayi magana. Ya matso tare da miƙa mata case ɗin. Wannan gift ɗinki ne na aurenmu na first night, zai zo idan mun isa Kedi. Ta yi matuƙar godiya tare da jin daɗin kyautar tashi. Ya bata kiss a kumatunta da ke fitar da murmushi mai burgewa. I want to see this on your face all the time baby. You look more pretty when you smile. Oya mu ci abinci, ina da aiki early morning, so zan ƙara da safe kafin in fita aiki. Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Kwanciya suka yi cikin farin ciki bayan ya nuna mata sauran kayan gayun da ya siyo mata. Da safe sai da ya ajiye musu kuɗi mai tsoka ya ce driver na nan zai kai su shopping idan sun shirya. Ai kuwa ranar sun sha yawo a garin na Abuja, sun yi sayayya sosai, sun yi wa yaransu, sun ji daɗin wannan tafiyar sosai. Bayan sun dawo ne Aunty Maryam ta ce, Yasmin, mama na gaishe ki, ta ce ba kya ko kiranta da baba. Wallahi aunty ina son jin muryarsu, amma ina zan fara kiransu bayan MA ya gama da ni. Ha murjewa zaki yi ki fuske mai afkuwa ta auku. Haka suka shafi sati ɗayan nan cike da farin ciki. Yasmin ta zama 'yar hannu, suna kwasar soyayyarsu kullum ƙara manne mata yake yi, tana daurewa sosai ganin tana ba shi haƙƙin shi yadda yake so. Ta murje ta wani irin cikar amarci, ta ƙara fresh, kullum suna ƙarƙashin AC, ga cima mai kyau, ga kulawar gwarzon mazajensu. Sai ana gobe za su koma. Suna kwance sun gama murzar juna ya janyo hannun shi akan ƙirjinta ta ce, Mai ka bar su haka fa, sun gaji, kaga har girma suka ƙara. Ha ai ni ɗin ba na wasa ba ne, hannuna ya kumbura su ai, ki bar ni in more kayana nawa ne. Ai idan mun koma Kedi zan gudu gida, sai an yi biki zan dawo. Saurin tashi zaune ba tare da matsa fuska. Baby don't try that please, kar ki bar ni ko na dare ɗaya ne. Ba zan iya numfashi ba, na riga na saba da ɗuminki. Kar Ki tafi ko ina ki kwana sai tare da ni. Okay, ta faɗa tana dariya tare da janyo shi. Ba zan tafi ba. Ni ma ba zan iya nisa da kai ba. Ni ma ba zan iya nisa da kai ba, zuma ta. Rungume ta yayi yana jin daɗi. Washe gari suka kama hanyar su ta dawowa bayan kammala abin da ya kai shi. Suna ƙwaƙume da juna, hannun shi a cikin rigarta yana sana'arsa. Sai shagwaɓa take zuba mai. Sun hakimce a bayan ƙatuwar jeep ɗin da ake ɗaukar shi, AC na bugun su. Sun isa lafiya, su Anty Maryam suka shige nasu gidan bayan sun gama magana a tsakanin su. Matan bariki sun zuba masu ido suna kallon su cike da mamaki ganin su Maman Auwal tare da Oga a jerin motocin shi. Tun daga falon ta saki baki domin an canza komai na falon daga purple da fari zuwa blue da fari. Tsarin yayi kyau sosai, ba a cewa komai. Yayi dariya tare da rungume ta ta baya. "Baby, yayi miki gidan?" "Wallahi yayi sosai, ya burge ni. Thank God tunda kin yaba," ya faɗa tare da riƙo hannunta suka nufi ciki. "Mu je ki ga ciki." Da jin daɗi ta bi shi, sai dai suna shiga farin ciki ya tsaya cak domin ganin wata ƙatuwa kwance akan gadon da yake ikirarin ta zo ta gani. Ta baje tana bacci. Kallon shi tayi tare da bashi kallo mai cike da tambayoyi. Shi ma fuskar shi ta sauya, ya kasa cewa komai. "Wace ce wannan, Muhammad? Ita kuma fa wace ce ita har cikin bedroom ɗinka?" Ta faɗa hawaye na zubo mata masu ɗaci. Kafin ya bata amsa, ta buɗe idanunta tare da saukowa cike da yanga da karairaya. "Oh my MA, you are back." Well, yayi saurin ture ta. "What the hell are you doing in my house? Fact, who give you the right?" Ya faɗa cikin ƙara ji. Ta fara karkaɗa jiki cike da karuwanci. "Oh, relax there, my baby. Give me the right, my baby, give me the right that you, my baby, give me the right. Your baby is in my tummy." Wani irin kallo Yasmin yake yi da ke ja baya tana girgiza kai tare da hawaye masu zafi ta a guje. Matsawa yayi ba tare da ya iya binta ba don ya san ba za ta wuce gidan Anty Maryam ba. Gwara ya fara cin uwar wannan karuwar kafin ya koma kanta. "Ke don ubanki me kika ce? Baby, my baby, what baby, how? Tell me," ya faɗa yana matsowa jikinta. Tuni ya fara rawa. Ta fara ja baya. "Sorry, please, ba laifina bane." "No, kar ki fara confess tun yanzu. Sai na ci ubanki tukunnan zaki bayani." "No, please, I will tell you everything. Please don't beat me." Emmanuel ya ƙwala wa kira, ya zo a guje don bai san da zuwan ogan ba. Ya sara mai cike da tsoro, musamman ganin wadda ke cikin ɗakin. "Hey, I think I tell you to go. Oga no dey, so you no go. You come enter oga. Keep quiet, my friend," ya faɗa cikin tsawa don hankalin shi yayi mugun tashi ganin tashin hankalin Yasmin. Wurga mai belt ɗin yayi tare da komawa gefe, ya ce idan bai ganta a sume ba sai shi ya kore shi a aiki. Ai tuni Emmanuel mugu ya zage ya haɗa mata jini har da majina kafin ya kwashe ta ya watsa ta a waje, don ba belt ba, har da ƙafa da hannu ya saka mata, don da ta yi mai sanadin aiki gwara shi ya yi ajalinta. Ya dawo ya ce daga yau ya daina zuwa gidan shi, daga yau ya daina zuwa gidan shi don baya buƙatar shi tunda bai iya tsare mai gida. Yana kuka yana roƙon shi, ya ce ya fita kawai, ya bar shi da bala'in da ya janyo mai. Yasmin na fita jakarta kawai ta fisga ta fice da gudu, ko Anty Maryam bata nema ba. Ta tari mashin ta ce ya kai ta bakin titi. Tana sauka ta zaro 1000 ta bashi, ko canji bata nema ba. Ta tare wani ta haye, yana ta godiya, ta ce unguwar Dosa ba tare da tunanin komai ba. Ta manta yadda ta bar gidan ma. MA na korar Emmanuel ya fito cikin sauri tare da nufar ƙofar gidan Anty Maryam. Knocking yayi, Ahmad da ko zama bai yi ba ya fito. Ganin ogan nashi a birkice ya fara tambayar, "Akwai matsala ne? First tell me, ina matata?" "Ai bata shigo ba." Dafa kanshi ya cike da jin matsanancin haushi. Ya naushi iska tare da kallon Ahmad. "Look, kayi ma good for nothing ɗin yaran nan da ka ajiye min a ƙofar gida da ba su da amfani. I'm taking this bullshit for years. Wallahi if something happen to my wife, I won't spare them. Ya za su riƙa barin kowace shegiya cikin gidana? Ko da can ai sai wadda na yi ra'ayi, bare yanzu da bana buƙatar kowace karuwa. Wallahi duk shegiyar da na gani a cikin gidana sunanta gawa." Ya juya fiu ba tare da Ahmad ya ce tak ba. Sai da ya wuce ya sa sojoji shi ma ya nuna nashi girman ta wurin ba su warning kafin ya koma cikin gidan. Yana faɗa wa Maryam, "Amma dai Yasmin akwai wawiya wallahi. Meye na wani tafiya don iskanci? A haka za ta yi nata rayuwar auren. Ki kira ta first ki ji dalilin, don oga ihu kawai ya sauke min, ban gane me ya faru ba." MA falon shi ya koma ƙofar kamar yayi ihu saboda takaici. "Why, baby, why zaki tafi just for small issue?" Ga wayar ta ya kira ta ƙi ɗagawa. Wani irin jifa.
Yayi da wayar tare da dagargajewa, lokaci ɗaya ya haye saman shi. Sai da ya canja kaya kafin ya fita. Ko ta kan driver bai bi ba, ya tada ya faɗa a motar ya fita. Ƙofar gida mashin ya ajiye ta, ta biya shi tare da faɗawa gidan ba tare da komai ba. Sai dai tana shiga ta ci karo da Baba da ƴar butar shi zai yi alwala. Tuni ta dawo hayyacinta tare da natsa kanta kaɗan. "Waye haka kamar mamana?" "Ni ce Baba," ta faɗa cike da jarumta da kuma rawar baki. "Yanzu nake cewa a zo a kai miki motar ki gidanki tunda kin kai kan." Shiru tayi ta kasa cewa komai, jikinta na rawa. Mama ta ita ma ta zuba mata ido. "A'a, kaga amaren zamani. Daga ina haka da yamman nan?" Matsawa ciki tayi, jikinta yayi mugun sanyi, ta gaida su tare da shigewa ɗakin mama ta zauna. "Malam, lafiya ko wannan yarinyar?" "A'a, ƙalau take. Je dai ki ji, ba kya ganin yadda ta murje tayi wani irin ɓulɓul cikin sati guda? In ba lafiya ai a jeme zaki ganta." Ɗakin mama ta shiga, Baba ya tafi masallaci abin shi. Ita ma bata koma kanta ba sai da tayi sallah kafin ta ce, "Ki je ki yi sallah ko ba kya yi?" Ita kaɗai ta san irin kishin da ke cin zuciyarta. Ita kanta wani irin ciwo yake mata kamar ya tsage. A haka ta miƙe cike da tangaɗi ta fita. Sai da ta shiga tsohon ɗakin su tayi sallah tare da canja kayan jikinta ta dawo ɗakin mama. Zama tayi tare da dafa kanta tana hango wata ƙatuwa wai da cikin mijinta bayan ya faɗa mata bai taɓa sex da wata ba. To ina aka samu ciki? Cikin hikima mama ta fara yi mata bayani domin tana hango tsantsar damuwa a idon nata. "Ya me ya faru daga dawowar ku kika dawo gida?" "Ba komai, dama wayo ya mun yasa aka kai ni gidan shi." "Yanzu me kika dawo yi?" "Haba, ni ma ina son a kai ni kamar kowace mace mai daraja. Wallahi ba zan koma ba sai an yi bikin, ni ma kuma an kai ni kamar kowace amarya." Yaro. "To yanzu kika san da hakan, ko akwai wata matsala ne tsakaninku?" "Ba komai, ni ina son don Allah mama ki taimake ni, ko ya zo ku hana in koma sai an yi bikin, don Allah ko don mutunci." "Yasmin, ki faɗa min menene matsalar, faɗa min ko kina da wadda zaki faɗawa sama da ni." "A'a," ta ce. "To faɗa min, ni uwa ce, na san mafita." Ba don taso ba ta faɗa wa mama komai ba tare da bata ɗan labarin MA kaɗan. Wanda ya sai rariya ya san zata zub da ruwa, amma ba komai, za mu gyara shi. Kar ki sake kuma guduwa daga gidanki idan kin koma saboda wata karuwa, ki tsaya ki ƙwaci ƴancin ki. Wataƙila sharri ne kawai saboda jin haushin bai aure su ba. Don haka ki dage ƙwato mijinki daga ƙadangarun bariki. Ta ɗan ji sanyi sosai zantawar da ta yi da mahaifiyarta har ta rage jin damuwar abin a ranta. Sai maganar shiri da mama ta ce, what if sharri ne? Dafa goshinta ta yi, ko ma meye ba za ta koma ba sai ta saita shi yanda ko gobe ba zai yi wani ganganci ba. Baba ya dawo, mama ta fara yi mai maganar mijinta ne ya ce ta dawo har a yi bikin, don haka ku sa rana. Wallahi wannan yaron Saudatu sai a hankali, yanzu sai bayan sun kwashe sati ɗaya shine zai dawo min da ƴar wai wani biki. To ai dole haƙuri zai yi a yi hakan. Bambami kala-kala baba yayi kafin ya yi shiru. Mama ko tak bata ce mai ba. Yayi ya gama. Yasmin kuwa komawa tayi ɗakin ta, dama tana jin faɗan baba. Wayar shi ya ciro ya kira baban Zango. "Mamuda, sirikinka wallahi bai da mutunci," ya fara faɗa mai komai kafin baban Zango ya ce, "To yaya, yanzu ya kake son a yi?" "Ya kuwa za a yi? Ni dai bani da isassun kuɗi yanzu na wani biki. To zan zo mu ga yadda za mu yi." Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausu ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.